Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 89. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda rawa ta fara yi tana lanƙwasa ƙugunta kamar babu ƙashi a jiki, ga kuma ƙirjinta da take juyawa kamar ma wata 'yar Indiya haka take rawa, duk wani ɓangare na jikinta na juyawa kamar babu ƙashi a jikinta. Tana rawan tana tunawa da rayuwarta da ta yi a baya. Ita rawa bata ɗauke shi a bakin komai ba, actually ma it is her hobby. Tana samun nishaɗi mai tsanani a duk sanda take rawa, tana jin daɗi sosai da sosai ba kaɗan ba. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, suna bibiyan Sadiq Namiji One, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sosai jikinsa ta ƙarasa ta ɗaura hannuwanta akan waist ɗinta da take ta turawa tana ta abun nan. Ba na ce LTG, ba zan iya ce muku LTG su man tsaye ba ko kuma mutuwar tsaye ba. Amma tunda ta fara rawa tana lanƙwasa jikinta, ya bushe yana kallon ta da shanyayyun idanuwansa da ko kyafta ba baya so yayi. Sai yanzu ma zai ce yana kallon ainihin ƙirar da Allah ya mata. Ya ɗauka a baya ya mata kallon ƙurilla, amma yau da ya ga ma yadda take rawa ko ina yana motsawa, tubarakallah, ya fahimci da kallon tsoro yake mata a da. Hannunta na wuyansa ta zagayo da shi zuwa kafaɗarsa a yayin da ta ɗaura hannuwansa ɗaya bisa waist ɗinta tana rawanta a hankali, duk da babu kiɗa, amma wannan movement ɗin ya matuƙar ƙayatar da ita. Ba ma ita ba, har shi da yake binta da mayataccen kallo, wannan movement ɗin will forever be in his heart and memory. Gani yake kamar ma ba Sabriya ɗinsa ba wanda ya ga mata matuƙar sakewa da shi. Gently ta sake shi ta koma baya kaɗan kafin nan cikin salo ta saka hannu ta soma ɓalle masa botilar rigarsa. Tana yi tana kallon cikin idanuwansa da suke da matuƙar kaifi, amma babu abin da take hanga a cikin idanuwan kamar tsananin ƙaunarta da kuma sha'awarta. Domin idanuwa cikin lokaci ƙalilan suka sauya kala. Cire masa riga ta yi ta ijiye a kan gado kafin nan ta saka hannuwanta guda ɗaya ta ture shi kan gado kamar wanda aka zare masa lakan jikinsa, ya faɗi a kan gadon a kwance yana ci gaba da kallonta. Jan siket ɗinta ta yi ta hau kan gado, ta hau jikinsa, ta rakwabo da jikin nata, kayanta da suke da damshi su ma suka manne a jikinsa. Ƙirjinta da nashi suna gogan juna. Abin da yake mata ya so mai yi masa. Yau ‘yar ɗaukar fansa ne kenan Sabriya, yoshi gaba ma ta kai shi ai. Haɗe bakinta da nashi ta yi ta soma kissing ɗinsa cikin nata salon, more especially ma his upper lips. Yadda take tsotsarsa kamar wacce ta samu sweet. Hannunta ta saka a cikin nashi yatsun suka haɗe waje guda. Abubuwan da take masa sosai suka birkita shi, hakan ya sa ya mirgina ta ta koma ƙasan shi. Sai a sannan ne wani irin tsoro ya zo mata, musamman ma da ta tuna yau fa ake sallamo ta daga asibiti. Ba wai ta gama samun sauƙi ba ne, don ko fitsari za ta yi tana ganin jini kaɗan. Duk da Hajiya Lubabatu ta ce mata wannan is normal, zai tsaya da kansa, ba sai ma an mata wani abu ba. Jin yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta ne yasa ta yi saurin riƙe mai hannu a kasalance, zuba mata idanuwansa da suke nuna zallar buƙatuwa da yake ciki. Girgiza kai yayi. "Why?" Yayi maganar yana janta. "I am bleeding," ta faɗa tana kulle idanuwanta. A sanye furta, "Shit." Ya koma gefe rub da ciki yana fitar da numfashi. Cike da tausayinsa ta manne a jikinta ta soma wasa da hannuwan farfaɗan kirjinsa. Ɗaura ta yi a saman jikinsa, ya zare mata siket ɗin da kuma rigar, ya ja musu bargo yana ɗan taɓe-taɓe a jikinta ko zai samu sauƙin abin da yake ji a cikin ransa. Har tsawon ƙarfe 10 idanuwansu biyu, ga ruwan saman da ake yi ya tsaya, sai sanyi da yake saukowa sosai mai shiga jiki. Hakan ya sa ta kudundune a jikinsa da bargo don ma sanyin sosai yake ratsa ta. "Asara?" "Na'am Tajuddin." Hannu ya saka ya buge mata baki yana galla mata harara, jin ta kira shi da asalin sunansa, abin da bata saba ba, sai ya ji sunan wani bambara kwai. Ita kuwa dariya ma ta tuntsire da shi tana taɓa bakin nata, dan dama dan tsokana ma ta yi hakan. "Jifa dan Allah yadda kika kira ni wai wani Tajuddin," ya faɗa yana kwaikwayon yadda ma ta yi. Sake fashewa da dariya ita kuma ta yi. "Tom, daina, daina dariyar," ya faɗa yana mata cakulkuli. Instead of mata daina dariyar, sai ma ƙaruwa da ya ma tana yi tana tura hannuwanta tana kuma ture hannuwansa da yake mata cakulkuli. Da ƙyar ma ta fisge magana ta furta, "Dan Allah Tajuju ka daina dariya, ƙanin mutuwa, wayyo ka daina," ta faɗa tana kuma ƙyalƙyalewa da wata dariyar. Dariya yayi kafin ya ƙyale ta ta hau yin haki, ta dunkule hannuwa sosai ta kai masa naushi a ƙirji da ƙarfi, amma sai dai ko jiki bai yi ba, ko ji bai ba. Cikin mamaki ganin yadda ko ya tsine fuska ma bai ba, ta zaro idanuwanta waje, domin har ga Allah ta yi ne domin ta ji me zai ce. "Tajuju, ka ji zafi?" Girgiza kai alamar a'a bai ji ba.
Sake kai mai naushin da ta yi iya irin na ɗazun, sai dai ko kaɗan shi ma bai ji ba. Hakan yasa ta yi tunanin ma a hankali take masa. Cikin shiririta da shirme irin nata ta ce, "Tun da dai baka jin zafi, ni ma ka naushe ni irin yadda nake maka, mu ga ko ma zan ji zafi ko ba zan ji ba." Dan fito da golden eyes ɗinsa yayi, ya zuba mata yana mata kallon tara saura kwata. "Anya kina da hankali kuwa? So kike in kashe mana yaron nan ne?" Sai a sannan ta tuna da tana da ciki. Ita kan ma wantawa ma take da a rayuwarta ma wai tana da ciki. "La, na manta, amma in na haihu ai za ka yi min na ji ko yadda ake ji, kaji?" Girgiza kai kawai dan ya ma rasa ma me zai faɗa mata. In ba shiririta da wauta ba, ta ya za ta ce wai ya naushe ta? Joke aside, Zazzafa, what I want to tell you is that ina son ki, ki taimaka mana, kin ji? Wani irin taimako kake buƙata, Tajojo? Ci gaba ya Fuad Abubakar Daula ya yi amfani da su Umma ne wajen son ganin ya ɗauke ki, yanzu da ke ɗin za mu yi amfani wajen kama shi. Azzalumin nan bai cancanci ya ci gaba da shakar iskan duniya ba, wallahi na tsane shi sosai. Kar ki damu, da izinin Allah, da izinin Ubangiji ya kusa shiga hannu. Wani ƙugin yunwa cikinta yayi mai ƙara wanda shi ma sai da ma ya ji alamar ƙaran da cikinta yake yi. "Tashi mu je mu ci abinci, baby is hungry." Ya faɗa yana ɗaga ta a jikinsa, ya jawo wata zambuleliyar jallabiyan sa ya saka mata, shi kuma dama yana sanye da doguwar wando, suka fita falo. Nan suka samu an jima da ajiye musu abincin su, zama suka yi akan dining, ya zuba mata abinci shi da kanshi. Ya feeding ɗinta, sai da ma ya tabbatar da ta ci ta ƙoshi sosai kafin ya saka kofi a cup ya sha, dan baya son cin abu mai nauyi sosai da daddare. Zaune take akan gado su biyu, amma ita ta gagara yin bacci, tunani iri-iri ya cika mata kwanya wanda ya hana ta bacci. Duk da tana kewan umman su, amma in ta tuna abun da suka yi sai ta ji abun da yana bata mata rai. Ɓari guda kuma ga wani kewansa da kishinsa da take yi, musamman ma in Munaya ta zo tana same ta da maganarsa. Kallon Munaya da ke kwance tana baccin ta hankali kwance ta yi. Sosai take tausayin Munaya, shi yasa take biye mata a duk lokacin da ta kawo mata maganar Salim, domin ta san ita kaɗai take hukunta take haukarta. Salim ko da kallo ma bata ishe shi ba, shine take ƙoƙarin ya aure ta. Haka ta dinga sake-sake a ranta. Ajiyan zuciya ta sauke da ta gama hakan ma ba zai kai ta ko ina ba, ta miƙe ta jawo ta je ta yi alwala, ta soma ta tada sallar nafila. Bayan ta idar sosai ta zauna take kwarara addu'a. Munaya dan farkawa ta yi daga bacci, ta zo ta ga Zoya ba ta kan gado. Yasa ta miƙe zaune tana mutsitsike idanuwa kafin nan ta hango ta tana zaune tana ta addu'o'i. Murmushi ta murya irin na waɗanda ma bacci ya ci ƙarfin su ta ce mata, "Zoya, please ki roƙa min Allah ya mallaka min zuciyar ya Salim, ya sa ma ya haukace akan sona, ya so ni fiye ma da yadda ni ma nake son shi, ya kauda idon kowace mace a kansa." Gabanta ne ta ji ya faɗi da ta kasa ko da motsawa, sai gyaɗa mata kai kawai da ta yi, ita kuma ta koma ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Ko kaɗan bata ji daɗin abin da Munayan ta faɗa ba, duk da mata mata uzuri bata san komai a tsakaninta da Salim ɗin ba. Ɗaga hannuwa ta yi ta ci gaba da addu'arta, "Ya Allah, na roƙe ka ka zaɓa wa Munaya mijin da ya fi alkhairi a gare ta. In dai ya Salim ɗin ne alkhairi, in kuma ma wani ne, Allah ka bayyana mata shi." Sosai ta yi addu'o'i sannan ta naɗe sallayar ta ijiye ta kwanta. Ƙarfe 1 daidai AM, kamar wasu mayu haka babu wanda ya bacci a cikinsu daga shi har ita. Suna zaune akan tsakiyar gado, Asmita ta yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya da ƙafafuwanta, tsakiyar kuwa kayan ciye-ciye shaƙi a gabanta. Ta tura ciki gaba sai shan fruit take yi, bayan masu ga wasu biskit, cup, abubuwa dai ga sunan su meat pie, su soyayyen nama, jan suya, waye waye, abubuwa dai da yawa wanda ma ni ban san sunan su ba, domin ni ba ɗan birni ba ne, ban san ma ya ake abun nan nasu ba. A gabanta tana aikin ci, Sagar kuwa yana zaune yana aikin danna mata kafafuwan da suka kumbura. Kallo yayi ya ce, "Asmi, wai har yanzu baki koshi ba? Duk waɗannan abubuwan komai sai kin ci?" "Ya Sagar, sai na cinye duka kafin nan ma in kwanta, ba ma wai ci kawai zan yi kaɗan ba." Duk da bacci ne a idanuwansa, amma san ma ba bai gaji da tausan da yake mata ba. Yana yin tausan yana jin tausayinta. "Tom, maman baby girl, maza yake cinye su mu kwanta, dare yayi." Ya faɗa yana ɗaukan nama ya kai baki. Da ke ya mata scanning ya ga mace ce a cikin cikin nata, shi yasa yake kiranta da wannan maman baby. Hatta awo shi yake mata a gida, ba sai ta je ba. Sai da ta cinye yawancin abubuwan ciye-ciye da suke a wajen sannan suka kwanta. Tana masa korafi tana son mashan Milo. Haka ya tashi ya je ya shiga kicin ɗin ya ɗibo mata Milo, ya saka a cup, ya zuba ruwa, ya dama mata shi da kauri ya kawo mata. Da ke dama ya saba haɗa mata Milo ɗin, karɓa kawai ta yi tana, "Thank you ya Sagar ɗina." Kafin su kwanta dai har sai da ma ƙarfe 3 ya kusa, dan sai.
Suna kwanciya bai daɗe ba za ta ce tana son wani abu, babu ma wanda ba yadda ma ya iya, haka ma zai tashi ya je ya kawo mata. Da ƙyar da ya samu bacci ya sace masa ita, domin yarinyar nan in ba bacci ne ya sace ta ba, babu dalilin da zai sa ta bar shi ya huta. Washe gari misalin ƙarfe 9 daidai AM, yau CG Sudais ya tashi da wuri saboda akwai wani meeting ɗin da za ya halarta kuma baya so ya yi lattin. Cikin sauri Umaisha ta haɗa masa breakfast ta ijiye masa a dining, ta nufi bedroom don sanar da shi ta gama shirya masa breakfast, domin kuwa ta riga da ta tashi, ta riga shi tashi daga bacci, domin ba ta so ya fita bai ci abinci ba. Ko da ta shiga ta samu tsaf ya shirya cikin fararen uniform ɗinsa na custom, agogo yake ƙoƙarin sawa. Isa gabansa ta yi ta karɓi agogon ta samu ta ɗaura masa. Masha Allah, ai komai ma an gama on time. Yanzu ma tun da dai ka gama shiryawa, breakfast is ready. Mu je ka yi sai ka tafi, dan bana son ka tafi lokaci bai yi ba. Cikin jin daɗi da irin damuwar da ta yi da shi ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Sannu da ƙoƙari my Umaish. Ai da baki wahalar min da kanki ba ma, dan I'm getting late, in na tsaya yin breakfast ma zan ɓata lokaci. Bye bye, sai na dawo muwa." Ya faɗa yana kuma yi mata wani light kiss a lips ɗinta. Ko kaɗan bata ji daɗin haka ba saboda dan shi ne ta yi tunda ma ta yi sallah ma bata koma ta kwanta ba. Ta shiga kicin don yi masa breakfast, amma yanzu ya dube ta ce wai yana sauri ba zai ci ba. Kenan all her effort went on vain. Cikin sanyin jiki ga idanuwanta da suka cicciko ƙwalla, amma bata bari ya gani ba, ta furta, "Ubangiji Allah ka kai min shi lafiya, ya dawo min kuma da shi lafiya, ya kare ka da karewarsa, ya taimaka, ya ba da sa'a, ya ba da abin da aka je nema ya Sudais." Cikin so da zallar ƙaunar ta ya riƙe hannuwanta ya jawo ta jikinsa ya rungumo ta, domin dai yayi matuƙar jin daɗin addu'ar da ta masa. Ya ce, "Amin amin, nagode, bye." Ya faɗa ya ce sai an jima ya fice. To matan aure, please take note, mata da yawa ba sa da wannan ɗabi'ar. Wata macen ko kaɗan ma ba ta yi ma miji addu'a in zai fita. Sai dai ya ce mata, "Maman wance, na fita," ita kuma sai ka ta amsa da "To shi kenan," ko kuma ma ta ce "To sai ka dawo." Haba, for goodness sake. Hakan ba yi ba ne, kina matarsa ba wai maƙiyarsa ba, har ya buɗe baki ya ce miki "Wance na tafi" ko "Zan fita," amma kuma shiru ko kuma "To a dawo lafiya." Shine ba shi kaɗai ba, yana buƙatan addu'a. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a dace da babban rabo. Irin waɗannan addu'a gajartu suna da kyau a wajen mata su ma mazajensu. Wajen nema muku abin da zai rufa muku asiri ne zai je, ya kamata a ce kin yi masa, kin buɗe baki kin yi masa addu'a. Kina ganin aiki ne in har kika yi masa addu'a, wala Allah in har kika saba da addu'ar ko da yaushe ko ɗanki ko ƙaninki ko ɗan uwanki zai fita nema zaki masa. Addu'ar mata a gun miji fa karɓaɓɓiya ce insha Allah. A matsayinki ta mace ta gari, duk sanda mijinki zai fita ko kasuwa ko wani wajen, ana son ki masa addu'a ko da ma ba mai tsayi ba. Shi kansa zai ji daɗin haka ya ce lallai wannan matar tawa tana sona, ko da ya tafi gun aiki wallahi sai kin dinga faɗowa a ransa. Dan Allah a gyara, a rinƙa yin abun da ya dace, domin addu'o'i suna nan da yawa, mun sani kuna ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙari. Zama ta ya dining ɗin ta buga tagumi tana kallon food flask ɗin da ta zuba masa kayan breakfast ɗin nashi, kamar ma ta kurma ihu take ji. Hannunsa ta ji yana yawo a fuskarta, da sauri ta ɗago kai suka haɗa idanuwa, ta ga yana mata murmushi ya ce, "Haɗa min su guri ɗaya, in na je ofis zan ci a can." Wani sanyi ta ji a ranta, da sauri ta miƙe ta je kicin ɗin ta ɗauko wani kula 3 in 1 ta soma saka masa breakfast ɗin a ciki. Shi kuma yana tsaye yana kallon ta, domin dai har yayi nisa ya isa compound ɗin gida, ya ji a ransa hakan da ya bai kyauta mata ba, saboda tun asuba ya ji tana ta buruntu a kicin tana masa abin da zai ci. Hakan yasa ya dawo domin karɓan abincin ya tafi da shi ofis. Gashi kuwa hakan da yayi ba ƙaramin faranta mata rai ba, domin ta ji daɗi kuma ta ji farin ciki wanda ma ya gagara misaltuwa. Tare suka fito har bakin fat ɗin nasu, ta yi masa rakiya ta koma ciki. "My Annur, ya momin ka ce za ta yi maka wanka yau, za mu bar Ammi ita ma ta huta ko?" Cewar Jalila da ke cirewa Annur kayan jikinsa tana masa magana kamar wacce ma take da babban mutum. Tana gama cire masa kaya ta je ta ɗauko bab ɗinsa da Ammi suke ma wanka a ciki ta ijiye a kusa da gado. Ta shiga toilet ta ɗibo ruwa kusa mai ɗan zafi-zafi ta juye a bab ɗin, sannan ta ɗibo na sanyi ta surka yayi lumlum, sai dai kanta sai da ta cika bab ɗin tab da ruwa. Ta ɗauko kayan wankansa ta ijiye a gefe, sannan ta ɗauko shi ta fara ƙoƙarin saka shi a cikin bab ɗin da niyyar yi masa wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga tsiyar tsinantaka da tafi ma ƙarfin kaina. Dama yar Abu Sufyan ɗin nan ma bata da hankali ban sani ba. Hajjati da shigowarsu da Ammi kenan ta faɗa tana tafa hannuwa.
Ammi kam da ido kawai ta bi Jalila, not knowing what to say to her. Girgiza kai ta je ta karɓi Annur ɗin a hannunta. Tura baki ta yi jin abin da Hajja ta yi ta faɗa, ta ce, "Haba Hajja ta, kullum fa ina ganin yadda ake masa wanka, shine na ce to bari in yi wa Ammi surprise, ni ma in nuna mata na koya." Girgiza kai kawai Ammi ta yi tana faɗin, "A'a, ko yanzu ma kin mana surprise ai. Yanzu ke in aka bar ki, fi sabilillah Jalila, sai ki danna yaron nan a cikin wannan ruwan mai shegen yawa." Ammi ta tambaye ta tana kuma kallon yadda mata cika bab ɗin nan da ruwa tam. "Yo ai wannan mugunta ce, ke lokacin da aka haife ki haka aka ce miki Rumanatun ta yi miki? To kul ɗinki, kar in kuma ji kar in gani," Hajja ta yi ta faɗa. Murmushi Ammi ta yi bayan ta kwantar da Annur akan bed, ta je ta rage ruwan, ta zo ta mai wanka ta shirya shi. Jalila sai kwaɓe fuska take, tana son yi musu kuka, ita a dole an hana ta yi wa Annur wanka. Hangame baki Hajja ta yi tana kallon ikon Allah. Ta ce, "A hir ɗinki ‘yar Abu Sufyan, yau kika kuskura kika mana kuka zan ci wa mai anguwar garin ku mutunci, ja'irar banza kawai, sangartacciya wacce har yanzu ma ba za ta yi hankali ba. Ki zauna ki sun kuɗo ƙatoton yaro, amma wai yanzu za ki buɗe baki ki sharkata kuka. Ni fa Hajja ta yi gaskiya za mu ɓata." Jalila ta faɗa tana turo baki gaba. Hajja ta da ke tsaya kanta ta ce, "Yo mu ɓata mana, uban me kike karata da shi in ma banda tsiyar tsinan ta fitsara da kike yi min?" Ammi dai na jin su bata ce musu uffan ba, sai ma murmushin da take yi tana yi wa Annur ɗin addu'a a kunne na kariya. ACP John da tun kafin ya shigo ɗakin yake jin sababin da Hajjati take ga kuma maganar Jalila da take juyowa dariyar da dan ya san yanzu haka ma suna ciki suna kwasar drama. Ya shirya domin zuwa ofis cikin uniform ɗinsa da yake ƙara masa kyau ya shigo cikin ɗakin. "Ya John, ina kwana?" ta faɗa har yanzu tana turo bakinta gaba. "Lafiya lau Lila, ya Annur?" "Yana lafiya." Zama yayi kusa da Ammi da ta gama masa addu'a, ta miƙa masa Annur ɗin, ta ce ta fice a ɗakin. Yana wasa da shi ya tsinkayo Hajjata yana faɗin, "Yau ai da kafin ka zo da matar da ai yau da kafin ka zo matarka ta ɗaura ɗanka a cikin ruwa, ta ɗora mishi ruwa. Subhanallahi garin ya." Miƙewa ta ta gyara haɓar zaninta ta sa kai da niyyar fita tana faɗin, "Kai kar ka damin da tambaya mana. ‘Yan iya yi kawai daga kai har matar taka." Ta fice abunta ta dawo da kallon ya dawo da kallonsa akan Lila. Yana mata tambayan da ido alamar me ya faru. "Tom ai so nake yi ni ma in gwada masa wanka, tunda dai na haife shi ma fa ban taɓa yi masa wanka ba. Shine na cika baho da ruwa sai ga su Ammi sun zo, shine fa Jate take ta zazzaga min ruwan masifa wai ban iya komai ba." Dariya kawai yayi kafin ya koma kusa da ita ya zauna yana ɗaukar da yana ɗauke da Annur ɗin. Dan ganin yadda take kwaɓe fuska ya san so take a rarrashe ta. "A'a, kar maganar Hajjati ya ɓata miki rai. Ke da kika iya sarrafa ACP Jawan ma balle kuma ɗan ACP Jawan. Kwantar da hankalinki, ni ai a wajena kin iya komai, babu abin da baki iya ba." Sai sannan ta saki murmushi jin abin da ya faɗa, ta yi masa fari da ido. Dariya ya ganin yadda ya sa ta murmushi cikin sigar wayo da kuma yadda ma za ta fahimta sosai, don ya san ma bai mata magana ba nan gaba ma za ta ƙara yunƙurin yi wa Annur ɗin wanka ne, kuma gashi ma ba wai ta iya ɗin ba ne, in ba a yi wasa ba ma za ta iya ba shi ruwa ne kawai ba tare da ta sani ba. "Yawwa my Lila, kina ji na? Kin ga yanzu Annur yaro ne sosai, ya yi miki ma ɗan ƙarami a hannu, in kin zo masa wanka zai dinga zamewa a hannunki domin jarirai suna da tsantsi sosai, shi yasa masu ajate suka ce kar ki ƙara masa wanka. Ko kina so yaron mu ya faɗa cikin bab ne?" Ya tambaye ta a tsanake. Da sauri cikin tsoro ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ɗora ta faɗin, "Tom, in ba kwa son haka ki bari ma sai ya ƙara girma irin nan da 2 ko kuma 1 year haka sai mun fara masa wanka da kanmu ma, kin ji ko?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi alamar ta ji. Ya san ta sigar da ya faɗa mata wannan magana ba za ta taɓa kaucewa ba, domin dai ya yi amfani ne da hikima wajen yi mata magana ba tare da ya ɗaura ta akan hanyar da bai dace ba. Katsina. Ramisa ce zaune a falo tana sanye da zumbuleliyar riga mai laushi, gabanta wasu files ne masu yawa da alamar akwai abun da take nema a ciki. Gefenta kuma dabino ne a cikin wani bowl irin dabinon Makka ɗin nan, tana duba file tana cin dabino ɗin. Fitowa Ashman yayi yana faɗin, "Babe, kin gani kuwa? Ni ma na duba bedroom nawa gaba ɗaya amma ban gani ba." Ya ƙarasa maganar yana zama a bed side ɗin. Yana zama a gado kusa da ita. "A'a, ban gani ba, kawai dai ka sake yin sabo mana babe. Ni na fi tunanin ma akwai inda ka baro sa, amma ba lallai ma in ka dawo da wannan file ɗin gida ba." Tsugunawa ya so mu tattara file ɗin na gabanta yana, "Shikenan, yanzu bari ma in kwashe wa'annan, in ya so sai a sake min kawai."
Tana zaune ya je ya kai su bedroom, ya fito ya zauna inda ya tashi, ya ɗauki dabino yana ɓare mata yana sa mata a baki. Yau ba za ka tafi ofis ba ne? Na ga ka kai war haka a gida. Ta tambaye shi tana kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Babe, neman wannan abun ne ya ɓata min lokaci, amma insha Allah by 2 zan fita. Na san Dawud ma bai fita ba, yana gida. Murmushi tai tana jin daɗin dama ba ta son ya fita, so take yi su je ya kai ta ɓangaren su Ikilas. Miƙewa ta zo yi ya taimaka mata tashi ba tare ma da sanin ina za ta je ba. Ya ga ta nufi bedroom ɗinta, babu jimawa ta dawo sanye da doguwar hijab ruwan zuma. Ta riƙe hannuwansa tana, "Babe, tashi mu je gidan su Ikilas." Miƙewa ya yana, "Kin ga daga nan ma ko motsa jini da ƙafa ai za mu ko?" Haka kuwa aka yi, da ƙafar suka isa ɓangaren su Ikilas. Ringing bell suka danna, mai aikin wata 'yar dattijuwa ce ta buɗe musu. Ramisa ta ce, "Mama, Mama Salamatu, ina yini?" "Lafiya lau Ramisa, ya nauyin jiki da kuma ma mai gidan naki?" To duka dai suna lafiya zan ce. A nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mutanen nan, littafin nan na 'yar mutan Gombe ne, a sai ma ni ba littafin ma na 'yar mutanen Adama ai Borno da Yobe ba ne. Ashe ta mutanen, to ma me bambanci ai da Gombe da Borno da Yobe, ai duk abu ɗaya ko? Dukansu ƙasan Fulani ne. To me ne a ciki? Duka ƙasan mutum ɗaya ne. Sauran masu ci rani su gama zama a cikin Borno su bamu garinmu. Yawwa, aro muka baku. A nan wurin dai a littafin a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? A'a, ina nufin a littafi na gaba za mu ɗaura.